Kamar yadda Hausawa kan ce, mace mai zuciyar mazaje ta zamanto kallabi tsakanin rauna. Hajiya Halima Kyari Joda, wadda ita ce shugabar karamar hukumar Fika ta jihar Yobe, tana ɗaya daga cikin zababbun shugabannin ƙananan hukumomi 17 na jihar, waɗanda gwamnan jihar Honorable Mai Mala Buni ya rantsar a safiyar ranar Laraba 3 ga watan 3 na shekara ta 2021 a babban ɗakin taro na Banquet Hall da ke fadar gwamnatin jihar, bayan cin zaɓen ƙananan hukumomin jihar da aka gudanar a ranar Asabar 27 ga watan Fabrairu na shekara ta 2021.
Lale, lale maraba da ke zinari. Sai na ce biki na farar kaza wa ya zo da angulu ni ban santa ba. Lale, lale maraba da ke zinari. Sai na ce biki na farar kaza wa ya zo da angulu kai ba kallabi. Lale, lale maraba da ke zinariya.
An haifa Hajiya Halima Joda cikin kabilar Ingamo da ke karamar hukumar Fika ta jihar Yobe, a garin Gadaka da ke karamar hukumar Fika ta jihar. Hajiya Halima Joda, wadda tun ainihi mutuniyar karkara ce, ta yi makarantar firamare ta Central da ke garin Potiskum, inda bayan ta kammala ta tafi kwalejin gwamnati wato GSS Nguru, inda ta sami shaidar kammala karatun sakandare. Daga nan ne aka yi mata aure, sai kuma ta tafi kwalejin aikin gona, inda ta sami difloma a fannin raya gandun daji. Daga nan kuma ta wuce jami'ar Maiduguri, inda ta sami takardar shaidar digiri na farko a ɓangaren nazarin harsuna.
Dan Allah ku kama sana'a mata, ai lokaci ya canza mata, sai ku kama sana'a mata, sai ku tashi ku nema, ai sai da kwalliya ke roho, in babu kwalliya wani roho za a yi. Lale, lale maraba da ke zinariya. Ai sai da kwalliya ke kaye, in babu kwalliya wani kaye za a yi.
Shugabar karamar hukumar ta yi aiki a ma'aikatar kula da gandun daji da ma'aikatar gona da ta tsaftace muhalli a jihar Yobe. Hajiya Halima Joda ta yi ritaya a shekara ta 2012, inda ta ci gaba da ayyukan ƙungiyoyi da taimakon kai da kai. A lokacin da take aikin gwamnati a ma'aikatan kare gandun daji da na kare muhalli da ma'aikatar ayyukan gona, ta yi tsayin daka sosai wajen ganin cewa ba a cutar da wani ba, kuma duk inda aka samu wata matsala ta muhalli takan je a warware ta a kuma daidaita al'amura. A lokacin da take aikin gwamnati, duk da irin ƙalubalen da yawancin mata suke fuskanta wajen haɗa aikin gida da na ofis da kula da yara, inda a wasu lokuta kuma wasu mata sukan fuskanci matsala da mazaje da suke aiki tare da su wajen rashin son ganin an yaba wa mace saboda ƙwazonta, Hajiya Halima Joda ta yi aiki da kowa ta kuma gama ayyukanta lafiya.
Lale, lale maraba da ke zinariya. Kai mu kama sana'a lallai na inna masu abin kaiwa biki. Lale, lale maraba da ke zinariya. Kai mu kama sana'a mata, zamani ya sanja mata, sai ku kama sana'a lallai, sai ku kama sana'a yafi. La ilaha illallah ayye macen da ba ta sana'a aurace.
A ɓangaren aikin ƙungiyoyi kuwa, kasancewar ta yi shugabancin majalisar ƙungiyar mata ta ƙasa da ke sanya ido akan cin zarafin mata ta hanyar fyaɗe, sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ceto haƙƙoƙin mata a jihar, wanda irin tsayuwar daka da suka yi akan haka ya sanya tsohon gwamnan jihar Ibrahim Gaidam ya kafa dokar ɗaurin rai da rai akan duk wanda aka kama da laifin fyaɗe a jihar. Hajiya Halima Joda ta ce a koyaushe burinta shine ci gaba da tsayawa sosai wajen kare marasa gata, musamman ma mata da ƙananan yara da ake cin zarafinsu ta hanyar fyaɗe. Cikin ƙungiyoyin da take cikinsu sun haɗar da ƙungiyar masu noman shinkafa, ƙungiyar manoma ta ƙasa All Farmers Association of Nigeria, ƙungiyar manoman sunflower da ƙungiyar manoman alkama wato Wheat Farmers Association, da kuma ƙungiyar mata ta National Council for Women Society of Nigeria.
Ku kama sana'a lallai, sai ku kama sana'a yafi. La ilaha illallah ayye macen da ba ta sana'a aurace. Lale, lale maraba da ke zinariya. Na riga na gane mata, macen da ba ta sana'a ta bani. Lale, lale maraba da ke zinariya.
Cikin ƙasashen da ta ziyarta sun haɗar da ƙasar Amurka, Birtaniya, Qatar, Swaziland, Kenya da dai sauransu. Shugabar ƙaramar hukumar tana da 'ya'ya huɗu, uku maza da mace ɗaya.
A matsayinta na uwa, a koda yaushe Hajiya Halima Joda takan bayar da shawara ga iyayen yara wajen baiwa 'ya'yansu ilimin addini da na zamani, musamman ma 'ya'ya mata, domin a ganinta ya kamata a ce kowace mace ta sami ilimi kamar yadda ake baiwa 'ya'ya maza. Domin idan mace tana da ilimi za ta iya taimakawa iyayenta da ma sauran al'umma. Haka zalika, shugabar karamar hukumar takan nuna damuwarta akan illolin da ke tattare da ɗorawa yara mata tallace-tallace, domin a cewarta tallace-tallace barkatai tamkar wata jami'a ce wadda ake lalata tarbiyyar 'ya'ya mata.
Lale, lale maraba da ke zinariya. Da mai kiɗan ƙwarya, kin san duk macen da ba ta sana'a aurace. Lale, lale maraba da ke zinariya. Mai kiɗan ruwa 'yar jakin san duk macen da ba ta sana'a aurace.
Hajiya Halima Kyari Joda, shugabar majalisar karamar hukumar Fika ta jihar Yobe, ta kasance mace da zuciya irin ta mazajen gaske wadda ta zamanto kallabi ɗaya tilo tsakanin rauna a jihar.
Dan Allah ku kama sana'a mata, lokaci ya canza mata, sai ku kama sana'a mata, sai ku tashi ku nema, ai sai da kwalliya ke roho in ba